Domin gabatar muku da shirin Hausa.
Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. An gano ɗaya daga cikin 'yan matan nan na Chibok 219 da 'yan Boko Haram suka sace fiye da shekaru 2 da suka wuce. Yanzu haka tana hannun sojoji a Maiduguri. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wajibi ne a kawo ƙarshen al'adar nan ta shayi ko kaciya da ake wa 'yan mata a Indonesiya. Akwai kuma rahoto akan yadda Rwanda ke ƙoƙarin haɓaka fasahar zamani. Rahotanni daga Najeriya sun ce an gano ɗaya daga cikin 'yan matan nan 219 da mayaƙan Boko Haram suka sace daga wata makarantar sakandare da ke garin Chibok na jihar Borno fiye da shekaru 2 da suka gabata. Wani ɗan asalin yankin na Chibok ya ce wasu 'yan banga ne suka gano yarinyar mai suna Amina Ali Nkeki a kusa da Sambisa jiya da dare, su kuma miƙa ta yau ga sojoji a Dambuwa. Yanzu dai yarinyar tana Maiduguri a hannun sojojin. Ga Haruna Shehu Tangaza da ƙarin bayani daga Abuja.
To, bayanan da muka samu daga garin na Chibok dai sun nuna cewa wasu 'yan banga masu aikin sa kai ne suka gano wannan yarinyar a lokacin da suke wani aikin sintiri na lokaci zuwa lokaci a dajin Kula Kaisa da ke daura da dajin Sambisa da daren jiya. Rahotannin suka ce kasancewar daga cikin 'yan bangar akwai 'yan garin na Chibok, nan take suka shaida wannan yarinyar, abin da yasa suka garzaya da ita unguwarsu, inda a can ma mahaifiyarta ta tabbatar da cewa 'yarta ce. Daga nan ne kuma aka miƙa wannan yarinyar ga kwamandan rundunar sojan Najeriya da ke garin Dambuwa. Waɗanda suka shaida wannan yarinyar dai sun tabbatar mana da cewa ba ta da wata naƙasa a jikinta ta zahiri, sai dai kuma ta rame, kuma tana tare da wata yarinya jaririya wadda take shayarwa, wadda ta ce musu ta haifa ne daga wani aure da ake mata na tilas a lokacin da take hannun 'yan Boko Haram. Kakakin rundunar sojan ƙasa ta Najeriya, Kanar Sani Usman Kuka Sheka, ya tabbatar da labarin gano wannan yarinyar, kuma sojojin Najeriya ne suka kubatar da ita tare da wasu mutane a lokacin da suka kai samami a wani gari da ake kira Ba'ale da ke cikin yankin karamar hukumar Dambuwa. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To, za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Bincike ya nuna cewa adadin 'yan mata 'yan ƙasa da shekaru 2, wato 12, da aka yi wa shayi a Indonesia yana da yawan gaske fiye da yadda aka yi kiyasi tun farko. Wasu 'yan ƙasar dai, musamman a yankin Java, suna ɗaukan wannan abu a matsayin al'ada. Sai dai hukumar kare hakkokin yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ba za a lamunta da kaciyar 'yan matan ba, kuma dole ne a daina ta. Ga rahoton Habiba Adamu.
Sabti yana da shekaru 8 kacal, kuma a yau ana son mayar da ita babba domin yau take ranar liyafar shayinta.
Bukan penting lagi, dia harus.
Ba ma kawai abu ne mai mahimmanci ba, a'a, yana da fa'ida a al'adarmu. 'Yan matan da ba a yi wa kaciya ba kan kasance jarababbu, idan an yi musu kaciya kuma suna kasancewa masu ladabi da kamun kai.
Non Darmala ta tuna da ranar da aka yi mata shayi tana da shekaru 9. Iyayenta 'yan Jaba ne, bikin bai hada da yanke wani abu ba.
Nggak ada rasa apa-apa ya, cuma dikasih uang tentunya ya.
Ban ji komai ba. An bani kuɗi saboda na kasance yarinya ta gari. Kaciya ta suna ce kawai, amma ba a yi min ba. An shaida min cewa maza ake yi wa.
Ba ta son a yi wa 'ya'yanta duk wani nau'i na kaciya, amma jim kaɗan bayan haihuwar 'yarta ta fari, wata nasu ta yi mata kaciya ba tare da izininta ba.
Saya marah kan, loh.
Raina ya ɓaci, na ce ba na son a yi mata kaciya. Ta ce ba mu ji mata rauni ba. Mun dai caccaki wurin ne da allura kawai.
Sabon binciken Majalisar Ɗinkin Duniya a karon farko ya nuna irin girman lamarin a Indonesiya.
Mun damu ƙwarai cewar lamarin a Indonesiya na faruwa akan 'yan ƙasa da watanni 6.
Idan aka koma kan liyafar kaciyar Sabtiya kuwa, baƙi sun iso domin taya ta murna, sai dai ta ruga domin ta yi wasa da abokanta.
To, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Mutane 37 ne aka tabbatar sun halaka a sanadiyar zabtarewar ƙasa a Sri Lanka. Wani kakakin ƙungiyar Red Cross ya ce wasu ƙauyuka uku inda iyalai fiye da 200 ke zaune sun lalace matuƙa sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Ya ce ayyukan ceto na fuskantar cikas saboda ba iya kai injinan ɗaga kaya masu nauyi zuwa yankin. An yi artabu tsakanin 'yan sandan kwantar da tarzoma da masu zanga-zanga a tsakiyar birnin Paris na Faransa. Jami'an 'yan sanda dai sun gudanar da wani maci ne don nuna adawa da karuwar har-haren da ake kai musu. Masu zanga-zangar sun kona wata motar 'yan sanda. Jami'ai da ke bincike sun ce suna ɗaukan al'amarin a matsayin wani yunkurin kisa. Madugun 'yan adawa a Uganda Kizza Besigye ya gurfana yau a wata kotu da ke birnin Kampala. An karanta mashi laifin cin amanar ƙasa da ake tuhumar shi, sannan aka ci gaba da tsare shi har zuwa watan gobe. Mr. Besigye dai ya ce shi ne ainihin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a watan Fabrairu. To Rwanda na ƙoƙarin samun ci gaba tun bayan kisan ƙare dangin da aka yi a ƙasar a 1994. Ƙasar dai ba ta da arzikin albarkatun ƙarƙashin ƙasa kamar sauran ƙasashen Afirka da dama. Hakan ya sa gwamnatin ƙasar mai da hankali akan haɓaka fasahar zamani. Alal misali, Rwanda ce ƙasa ta farko a Afirka inda ake amfani da kati wajen shiga motocin safa da ke zirga-zirga a Kigali, babban birnin ƙasar. Gadai rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Kimiyya na sauya rayuwa a nan. Motocin bas-bas a Rwanda na daga cikin na farko a Afirka da ke amfani da tsarin biya ba tare da kuɗi ba.
Mun yi ƙoƙarin kwaikwayar birane daban-daban da suka hada da Hong Kong, to amma a zahiri ba shine ainihin abin da Rwanda take buƙata ba. Mun kashe kusan shekara 1 da watanni 4 a gwaji. Wannan gwaji na ƙoƙarin samun wani tsari ne da yake na Rwanda.
Tafiyar bas kaɗan a bayan Kigali, wannan kamfanin kwamfutar na kudancin Amurka ya buɗe wani kanti. A lokacin da suka ƙudiri zuwa nahiyar, sun taho kai tsaye zuwa Rwanda. A wannan wuri suna yin kwamfutoci a doron ƙasa Afirka.
We have a facility of 3,000 square meters here.
Muna da shago mai faɗin murabba'in mita 3,000 a nan, kuma fiye da kashi 90 na ma'aikatanmu 'yan Rwanda ne. Muna alfaharin zuwa nan, muna kuma alfaharin yin kayan da suke Afirka aka yi su.
A tsakiyar Kigali kuwa, wasu matasa soman sana'a da ke tafiyar da wannan cibiyar kirkire-kirkiren da na'urorin ɗab'in zamani na samun goyon baya daga wasu jigajigan siyasa a duniya.
Abin da suke yi a nan ba wai kawai suna renon kamfanonin fasaha ba ne, a'a, har ma da ganin yadda ci gaban fasaha na baya-bayan nan zai iya taimakawa wajen sauya tattalin arzikinsu.
Yayin da fasaha ke shiga gaban sauran bukatun more rayuwa, ba kowace bas ce a Rwanda ke amfani da tsarin biya ba tare da kuɗin ba. Har yanzu galibin masu hawa bas na amfani da kuɗi wajen biyan kuɗin motarsu.
To a fagen wasanni kuma, yanzu haka ana fafatawa tsakanin Liverpool da Sevilla a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa. Liverpool dai yana fatan ɗaukan wani kofi mai daraja a Turai a karin farko cikin shekaru 11 da suka wuce. Ita kuwa Sevilla tana so ne ta ɗauki kofin a karo na uku a jere. Yanzu haka dai Sevilla na da ci biyu, Liverpool kuma na da ci ɗaya. Kyaftin ɗin Chelsea John Terry ya ce ya yi farin ciki da sa hannu a wani sabon kwantiragi da kulob ɗin. A ƙarshen watan gobe ne dai kwantiragin Terry zai ƙare, amma yanzu ɓangarorin biyu sun cimma yarjejeniya domin ya ci gaba da bugawa Chelsea har na ƙarin shekara guda. Shugaban kwamitin shirya wasannin Olympic ya yi gargaɗin cewar matsalar shan ƙwayoyin ƙara kuzari a harkar wasanni ta zama laifin da ba a taɓa samu a baya ba. Thomas Bach ya ce za a iya haramtawa duk wani wanda aka samu da irin wannan laifi shiga wasanni har na tsawon rayuwa, ciki har da hukumomin wasanni na ƙasashe. To da ƙarshe kuma ga wasu hotuna na wani dutse mai yular wuta da ya fito daga sararin samaniya wanda aka hango a wurare da dama na arewacin Amurka. An ɗauki wannan hoton ne daga wata motar 'yan sanda a Portland na jihar Oregon ta Amurka. Haka zalika an hango dutsen a Canada ma. Kawo yanzu dai babu rahoton da ke cewa dutsen ya yi wani ta'adi bayan ya faɗo a duniyarmu. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali ke cewa mun kwana lahiya daga nan London.